Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da jimirin sake kasancewa a daidai wannan lokaci yau 8 ga watan Afrilun shekara ta 2024, wanda ba shi da bambanci da 29 ga watan Ramadana shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Cece-kuce ya kaure tsakanin gwamnatin jihar Kano da Ganduje. Ana ci gaba da cece-kuce tsakanin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje. Gwamnatin Kano ta ce maimakon Ganduje ya riƙa tsoma baki cikin salon mulkinsu, kamata ya mayar da hankali kan yadda zai kare kansa daga tuhume-tuhumen da ake masa. Gwamnan Kano ya ce tsohon gwamnan jihar kuma shugaban jam'iyyar APC a ƙasar na riƙo Abdullahi Umar Ganduje ba shi da bakin magana kan yadda suke tafiyar da harkokinsu na gwamnati, ganin irin badakalar da ake zargin an tafka a lokacin da yake gwamna a jihar Kano tsawon shekara 8. Mai magana da yawun gwamna na Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa ya ce tsawon wa'adin mulkin da ya yi karo biyu gwamnatinsa cike take da ɓarnatar da dukiyoyin al'umma, kuma kamata ya mayar da hankali kan yadda zai kare kansa bisa zarge-zargen da ake yi masa da shi da iyalansa. Haka kuma ya ce abin kunya ne a ce gwamnan ya tunkari kafafen yaɗa labarai zai yi wata magana ta kare kansa, duk da kuwa cewar akwai wani bidiyo da suke zargin shi da ke karɓar cin hanci da ya ce wannan ya zubarwa da al'ummar jihar Kano mutunci a idon duniya. Muna kira ga hukumar EFCC da ta fito da ainihin binciken da ta yi a kan wannan bidiyo na dala da ta yi tun shekara ta 2018 domin al'umma su san na gaskiya ne ko akasin haka, a cewar Sunusi Bature. Wannan takaddama dai na zuwa ne mako ɗaya da kafa wani kwamiti da zai yi bincike kan ɓarnatar da dukiyar al'umma da rikice-rikicen siyasa, musamman na faɗan daba, da gurfanar da shi da iyalansa a gaban kotu bisa zargin almundahana da dala 413,000 da wata naira tiriliyan 1 da miliyan 38 a jihar a tsakanin shekara 2015 zuwa 2023. To sai dai ɓangaren tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje sun mayar da martani kan cewa Abba Kabir Yusuf na amfani da hakan ne don ya ɗauke hankalin al'umma daga kan gazawarsa wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyansa. Edwin Olofa shi ne sakataren yaɗa labaran Abdullahi Umar Ganduje, ya kuma ce wannan maganganu na gwamnatin Kano duk su shaci faɗi ne, saboda babu abin da suke yi na a zo a gani tun da suka hau mulki, shi yasa suka ɗauko maganar bincike domin su ci masa zarafi shi da iyalansa, cewar Edwin. To idan muka ƙetara fagen wasanni kuwa, za ku ji cewa Manchester United ta ƙara ɗamara kan zawarcin matashin ɗan bayan Greno Maguire, kuma tana son yin galaba a kan Arsenal wajen sayen ɗan bayan ɗan Sipaniya mai shekara 22 a bazarar nan. Real Madrid na sa ido kan ɗan wasan tsakiya na River Plate Franco ɗan Argentina mai shekara 16, wanda Chelsea da Paris St-Germain ke sa ido a kan shi. Barcelona da Manchester City na sha'awar Mastantuono, wanda kwantiraginsa ya tanadi sayar da shi a kan Euro miliyan 45. To duka-duka takaitattun labaran duniyar a nan suka kammala, sai ku tara zuwa dare idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.